Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Malam, tambaya ta ita ce, nawa ne matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura gaba ɗayansu, kuma wace ce ta riga rasuwa a cikinsu? To, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 11 ne. Bisa Allah ta'ala ce, ya ayyuhan nabi qul li azwajika, azwajika, kaga suna da yawa, to 11 ne. Kuma 11 nan biyu ne suka rasu kafin Annabi alaihi salatu wassalam, shine Nana Khadija da Nana Zainab bintu Khuzaima. Ita dama Zainab bintu Khuzaima wata 2 kawai suka zauna da Annabi alaihi salatu wassalam, ita bata daɗe ba. Nana Khadija kuma shekarar su 25 tare. A shekara 25 ɗin nan ita kaɗai ce ta zauna da shekara 25. Shi yasa duk gwagwarmayar da aka yi da ita aka yi, duk shige da ficen da aka yi, duk walhalin da aka sha da ita aka sha. Nana Khadija, shi yasa Allah ya aiko Jibril ya gaishe ta, kuma ya mata bishara da samun katafaren gida a aljanna, a aljanna ma a GRN aljanna. Nana Aisha bata taba ganin ta ba, ita bata taba ganin Nana Aisha ba. Da lokacin da ta koma ga Allah ta rasu, ai Nana Aisha bata fi shekara 2 ko 3 a duniya ba. Za ka bata ma santa ba, ita ba bata santa ba. Ta ce amma da na zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ga yadda yake son Khadija, yadda yake girmama Khadija, yadda yake ƙaunar Khadija, yadda yake tausaya ma Khadija, yadda ya riƙe 'yan uwan Khadija, yadda ya riƙe dangin Khadija. Ta ce kai, sai kawai kishi ya kama ni. Sai kan kishi ya kama ni. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ta ke Khadija fa ba wanda zai iya kamo ta. Ta yi imani da ni a lokacin da mutane ba su yi imani da ni. Ta kasance tare da ni a lokacin da mutane suke guduna. Ta ba da dukiyarta an yi aikin addinin Allah da ita. Kuma ta haifa min 'ya'ya. Wa ko zai kamo Khadija kawai wuce ta? Ta ce daga nan ni ma sai na shafa kai na ruwa. Na san lalle Khadija sai dai a biyo bayanta, amma ba a kamo ta ba balle ma a wuce ta. Akwai matar da ai kai kanka kana da irin Khadijan da zaka ga a cikin matarka, musamman na farko farkon nan. Allah, kai ba kowa ba, kai ba komai ba, kada koya ma irin wannan auren, kai ba ka da shi, ita ba ta da shi ake yi, wacce kuke kira ladan noma. To idan Allah ya maka arziki, wannan ladan noman ka riƙe ta da kyau, wannan ladan noman ka mutunta ta, ka darajta ta, ka kimanta ta, ka so ta, ka nuna mata halacci. Mafi yawa zaka ga aka sukan tsufa ne, ƙarfinsu ya ƙare, lafiyarsu ya ƙare, sai ka ga mutum ya fara tunanin to irin wannan mota, irin wannan gida, irin wannan tafiya, irin wannan kaza. Sai ka ga wani a lokacin da mace ta nuna masa halacci, shi kuma a lokacin da ya samu dama sai ka ga ya wurgar da ita, ko ya watsar da ita, ko ya ma ya sake ta, ya tattara ta, ya kore ta da 'ya'yanta. Da irin wannan ba kyau, ba kyau. Annabi sallallahu alaihi zai sa a yanka rago a rarraba wa ƙawayen Khadija. Kawai dan suna ƙawayen Khadija sun cancanci a yanka rago a kai musu gida, a ce ga karfata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ke kawar Khadija ce. Ita ce Allah sarki Khadija, Allah ya ji kan Khadija, wallahi Khadija. Saboda duk sanda kawa mutum alheri saboda wani, yana tuna wancan din. Yar uwar Khadija za ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa mayafi ya shimfiɗa mata, ya ce ta zauna. Ce wannan kanat ta'atina ayyama Khadija. Wannan matan na gane ta, tana zuwa lokacin Khadija. Ba ma uwar Khadija ko kawar Khadija ba, ko a lokacin Khadija kike zuwa gida Annabi sallallahu alaihi, idan kika zo Annabi ya gane ki, sai ya girmama ki saboda ke kina zuwa a lokacin Khadija. To yasa malamai, akwai halacci a musulunci, akwai soyayya a musulunci, akwai cika alkawari a musulunci. Da haka ku riƙe matanku da kyau, ku kyautata musu, suna da rauni, ku yafe musu. Wata mata ta kira ni, dan girman Allah malam, dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, ka sa baki mijina ya dawo da ni. Mun yi shekaru da shi, yanzu ya sallame ni, Amma ya ɗauki miliyan 7 ya bani, ya ɗauki mota ya bani, amma wallahi bana son mota, bana son miliyan 7, ni zama da shi nake so. Ya karɓi miliyan 7 sai ya karɓi motarsa, ni dai so nake in rayu ƙarƙashin sa in koma ga Allah. Ta bani tausayi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.